A sunana Fumen John Naye, aka DJ Cinch. Na taso ne, an haife ni a Zaria a 1985. A nan ne primary ina na yi secondary. Secondary ina na yi a Kufena College Zaria, na zo na ƙarashe a nan Technical College Malali Kaduna. Yanzu kuma ina Kaduna State University, ina studying English and drama. Harkan waƙe-waƙe ni dai zan ce tun da aka haife ni dai kamar an haife ni da ita ne kawai. Amma na fara discovering ɗinta da nake ɗan ƙarami tun daga primary school. Na fara waƙa a cikin coci, junior choir. Daga nan muka shiga secondary school, ko a secondary school muna waƙa a chapel. To daga nan dai sai na zo na ga ya kamata, daga nan na zo na fara rawa. To da muka zo na fara rawa muna lit club a secondary school, muna zuwa outings. Daga nan sai na zo na ga ya kamata ni ma in fara rubuta waƙoƙi na saboda in dinga yin rawan waƙoƙi na. To shine a 2003 shine na rubuta waƙa ta na farko, My Girl For Real. Tun daga nan dai shikenan na ci gaba kenan. Kafin na zo na shiga music production, na zo na fara DJing kuma duk a sama. Ni dai waƙa na ba zan iya ce ga, zan ce ba ni da asali saboda ina yin waƙoƙi iri-iri, kala-kala. Zan iya rubuta kowane irin waƙa saboda ni ba wai mawaƙi ba ne kawai, ina rubuta waƙoƙi kuma. So ina waƙoƙi akan soyayya, ina waƙoƙi akan abubuwa da ke faruwa, ina waƙoƙi kuma akan kaina, abubuwa da suka faru da ni. So duk dai abin da ya zo min zan iya yin hip hop ko R&B ko maƙosa, ko wane iri dai. Saboda ni am versatile. Eh to gaskiya waƙoƙin da na yi ba zan ma iya ƙirga su ba yanzu. Yanzu dai a ƙasa dai zan ce ina da waƙoƙi da za su kai kaman fiye da 20 dai, wanda sababbi da na riga na yi, amma tun can baya akwai wayanda na yi wanda ba zan iya ƙirga su ba yanzu. Da ina wani group da ake kiranta The Renegade, ni da wani abokina da ake kira Otila aka Twice O. Amma yanzu ya tafi ƙasan waje, yana can South Africa. Mun yi waƙoƙi da yawa da shi kafin shi ma ya tafi. Daga nan na zo na yi forming wani group ni da abokina Zakari wanda ake kiranmu da Controllers lokacin muke Zaria. Mun yi shows kala-kala a Zaria kuma mutane sun san da mu. Kafin daga nan na dawo Kaduna, na zo na buɗe studio na. To yanzu da na buɗe studio na dai zan ce na yi waƙoƙi dai sama da 20. Kuma a cikin waƙoƙin nan a ciki nake so in yi selecting in haɗa album ɗina zuwa ƙarshen shekarar nan ko shekara mai zuwa. Waƙa na da amfani ƙwarai da gaske saboda waƙa na iya canza, zai iya canza ra'ayin mutane kuma zai iya gyara al'umma. Kaman waƙoƙi da muka sani da legends kamar su Bob Marley suka yi, One Love, kaga kaman waƙa da ke maganan zaman lafiya, zama tare, wannan yana haɗa kawunan mutane. Sannan kuma na dai san akwai waƙoƙi wanda suna da bad side ɗinsu wanda suna corrupting mind ɗin mutane, amma advantage ɗin shi ya fi yawa gaskiya. Saboda apart from zai entertaining ɗin mutane, akwai message kuma akwai saƙonni da suke zuwa da waƙoƙin nan. Ko zai iya zama ko saƙonnin addini ne, ko kuma zai iya zama na zaman lafiya ne, ko na soyayya ne inda za ka so masoyinka, ko kuma Kala kala dai, ya taɓa kowane fanni dai na rayuwa da ka sani. So waƙa na da mahimmanci sosai.
The way you dey wind your body, eh, dey make me dey want to, dey want to dey spend my money, eh. The way you dey wind your body, eh.
Kai, suna da yawa gaskiya, amma dai wanda zan ce babban ciki shine kuɗi. Saboda gaskiya in ba kuɗi, ko kana da baiwan, ba inda za ka, tunda da kuɗi ake komai. Da kuɗi za ka yi recording waƙan, da kuɗi za ka yi shooting video da sauransu. To asalin abin da ya sa ma ni yanzu ma na shiga production shine, da mahaifina yake da rai, shi yake ɗan taimaka min da kuɗi ina recordings ina. To amma da ya zo ya rasu, to ba kuɗin da zan dinga zuwa studio. Shi ya sa ni ma na ce to gwara tunda na iya waƙa kuma na san zan iya haɗa kiɗa, gwara ni ma in shiga in fara yi da kaina. To inda na shiga na fara yin, na fara haɗa kiɗa kenan, na fara production ni ma na kaina, har kuma ina samun kuɗi a kai. To inda ba don na yi haka ba gaskiya da ƙila ma da na bar waƙa yanzu. Saboda yawancin mawaƙi, akwai mawaƙa da yawa especially a ta nan arewanci, amma saboda ba kuɗi da za su yi sponsoring kansu da sautinsu, sai ka ga cewa ba su kai ko ina ba kuma ba a san duniya ba ta san da su ba. So gaskiya rashin kuɗi shine zan ce na farko a cikin duka, kuma shine babban ciki. To gaskiya an samu nasara dai sosai saboda wannan studio ma da muke ciki, sai zan ce ko da ban ci wani abu ba a cikin wannan sana'a da nake na waƙa, wannan studio kaɗai da na samu na har na haɗa shi, gaskiya babban nasara ne a gurina. Apart from that kuma zan ce ta wannan sana'an waƙa da nake, na haɗu da mutane da yawa da yawa, manya manyan mawaƙan nan Najeriya, Two Face, Sean Tizzle, MI, Jesse Jagz, Ice Prince, duk muna haɗuwa da su a shows. Kuma akwai wayansun su ma wanda sun zo har nan studio ma mun yi aiki tare da su. So kaga wannan babban nasara ne kuwa. Yanzu ma abin da kawai yake ɗan dakatar da ni saboda makaranta na ne. Amma in sha Allah in na gama makaranta na shekara mai zuwa, in Allah ya yarda, to nan ne za a san ko waye DJ Sinch. Harkan waƙe-waƙe, sana'an waƙe-waƙe gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma abu na farko da zan ce ma mutum ya duba kanshi ya gani kafin ya shiga shine, kana da talent ɗin, kana da baiwan a cikinka? Abu na farko tukuna kenan. Sannan in ma kana da talent ɗin, dole ka yi aiki a kanka, ka developing wannan baiwan da Allah ya baka. Ba kawai za ka zauna kawai idan kana da talent ba. Sannan dole ka yi aiki. You have to work hard. Daga nan kuma yana da kyau kuma ka haɗa da karatu. Saboda gaskiya yawancin matasa yanzu za ka ga mutum ya fara waƙa sai ga ya mance da makaranta. To bai kamata haka ba, saboda zai iya yiwuwa ba waƙa za ka dinga yi har ka mutu ba. So ya kamata ka samu certificate da za ka iya falling back to kowane lokaci da abubuwa ta ɓace. Kuma don ma as in, don ka samu wannan respect ɗin a society, yana da kyau ka haɗa da makaranta. Sannan kuma yana da kyau kuma in ma kana da wani sana'a da kake yi da zai dinga baka kuɗi, sai ka dinga supporting waƙe-waƙenka kafin ka zo ka zama establish. Shi ma haka yana da kyau. Gaskiya kiran da zan ma matasa kenan, in ka san kana da baiwan kuma ka yarda da kanka, yana da confidence a kanka, to Shine za ka iya shiga harkan wake-wake, saboda in baka da jimriya kuma da confidence, za ka iya losing focus, saboda za ka haɗu da abubuwa kala-kala wanda za su discouraging ɗinka. Daga nan sai ka ce, "Kai, wannan abun ma gwara ma na bari." Gaskiya, kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce ma makaranta na yanzu shi yake ajiye ni a nan gurin. In ba haka ba, ina kallo na kamar wani Don Jazzy ne a Lagos ko kuma wani Timbaland a can US, saboda na san abin da nake da shi a cikin jikina. Na san kuma in na gama makaranta zan transferring ɗin studio ɗina zuwa Lagos. In na koma Lagos, nan ne kowa da kowa zai san kowa ya DJ Sinch.
Yeah. Yeah. Sitting on top. We sitting on top. Started from the bottom, but now we sitting on top. We sitting on top. Yo, started from the bottom, we sitting on top. Now we sitting on top. We sitting on top. Started from the bottom, now we sitting on top. Yeah, yo. Drop the beat down, feel the heat now. I kill the beats now, so rest in peace now. Keep the sneaker for sneakers, brain so fit. I know, let's go. Yo, put a mic on, let me hit a mic on like a python. Put a mic on now, it's my turn, it's my turn. Put a mic on, I kill this beat with passion. My flow is bigger than a mansion. I'm hot like a dry gin, tight like a virgin. You can just imagine the merging. Since blazing, amazing, I'm blazing, fire in the basin. Now I got money in the basin. Now I be the one they be chasing. They be hating, money I be making. Overtaking and making, I'm breaking it. This money, I'm taking it. Ain't no faking it. So go, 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 go now, let's go make that dough. Go now, let's go make dough. For the show, for the dough, but there is I flow. I'm into killing this issue. You don't even know what I've been through. You don't wanna know what I've been through. What I've been through, killing this issue. No elastic limit, nigga, I drop it.